Zuwa ƙarshen bidiyon nan za ku gane yadda mace za ta iya gane tsayin menstrual cycle ɗinta. Na biyu, za ku gane yadda mace za ta gane ranar da take ovulation, wato ranar da take sakin ƙwai. Sannan kuma zan gaya muku wasu alamomi da suke zuwa tare da ovulation waɗanda ko da a ce baki ƙirga kwanakin ba, za ki iya gane cewa jikinki ne yake gaya miki kina ovulation, wato za ki iya ɗaukan ciki. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku ƙirga kwanakin da mace za ta iya ɗaukan ciki a cikin menstrual cycle ɗinta, saboda ba ranar ovulation ne kaɗai mace za ta iya ɗaukan ciki ba. So zuwa ƙarshen bidiyon nan duka zan muku wannan bayani, saboda haka ku ƙoƙari kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Sannan kafin mu fara, ku yi liking bidiyon nan, ku subscribe ma channel ɗina, sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ga duk wasu waɗanda kuke tunanin suna da buƙatar shi domin su ma su gani su amfana. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan aka ce menstrual cycle, abin da yake nufi shine kwanakin da mace take ɗauka daga ranar da ta fara al'ada, ranar da period ɗinta ya zo, day one kenan, zuwa ranar da period ɗinta zai sake zuwa na gaba. Ina fata kun gane, daga ranar da al'adar mace ta fara zuwa, ba zuwa ranar da za ta ƙara al'ada ba, a'a, zuwa ranar da al'adar ta za ta sake zagayowa wani wata, ko kuma in ce wani cycle kenan. So shi menstrual cycle ɗin nan, kowace mace da tsayin menstrual cycle ɗinta, sannan kuma ko a mace ɗaya za ta iya samun menstrual cycle ɗinta ya dinga canjawa. Zan muku bayanin wannan yadda za ku gane. So yanzu abin da za mu yi shine za mu ƙirga yanda za a yi ki gane tsayin menstrual cycle ɗinki. Tsayin menstrual cycle mafi yawanci yana ranging ne daga kwana 21 zuwa kwana 35. Kamar yadda na gaya muku, kowace mace da tsayin nata menstrual cycle, sa'annan kuma ko a mace ɗaya za ta iya samun menstrual cycle ɗin ya dinga canja tsayi. Yanzu zan muku bayani yadda za ki ƙirga tsayin kwanakin menstrual cycle ɗinki. Saboda sai ke san tsayin kwanakin menstrual cycle ɗinki ne za ki iya gano ranar da kike ovulation, sa'annan kuma ki iya ƙirga kwanakin da za ki iya ɗaukan ciki a kowane menstrual cycle. To kamar yadda na gaya muku, idan mace tana so ta ƙirga tsayin menstrual cycle ɗinta, za ta fara ƙirga ne daga ranar da al'adanta ya fara zuwa zuwa ranar da next al'adanta zai fara. Waɗannan kwanakin da suke tsakiya su ne kwanakin menstrual cycle ɗinta, su ne tsayin menstrual cycle ɗinta. To bari in baku misali, yanzu muna watan June, gashi June. Yau kuma muna 12 ga watan June, to mu ƙaddara yau 12 ga watan June ne kika fara ganin al'adanki. Kun ga sai mu zo mu rubuta 12 nan. 12 ga watan June, yau ne ranar farko da kika fara ganin al'adanki. Za ki fara ƙirga ne daga yau. Kun ga yau 12 ga watan June ko, yau shine kwana na ɗaya, day one na menstrual cycle ɗinki. Gobe day 2, day 3, day 4, day 5. A ce kina period, kina ganin period ɗinki na kwana 5. Kun ga kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga period ɗinki yau a wannan ranar zai ɗauke. To ba za ki tsaya da ƙirgan nan ba, sannan kuma ba za ki dawo farko ba, za ki ci gaba da ƙirgan ne. To kin ga al'adan ya ɗauke a rana na biyar. Za ki ci gaba rana na shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Haka za ki ta ƙirga. To a ƙaddara al'adan naki bai dawo ba sai daga June sai July ko? Sai July. Let's say al'adanki ya dawo July rana na 9, 9 July. So kun ga za ki ta ƙirga tun daga 12 June zuwa 9 July. Kwanakin da kika samu a tsakiyar 12 June zuwa 9 July su ne ranar al'adan, su ne menstrual cycle ɗinki. Amma ba za ki sa 9 July ba, saboda 9 July ya faɗa cikin next cycle. Dama na gaya muku daga ranar da kika fara al'ada zuwa ranar da za ki fara next al'ada. Amma ranar da za ki fara next al'ada nan ba za ki sa shi cikin ƙirga ba, saboda kun ga ai ya faɗa cikin next menstrual cycle ɗin. To bari mu ƙirga daga 12 June zuwa 9 July kwana nawa ne? To daga 12 June zuwa 9 July 27 days ne. Kwana 27. In kika ƙirga ba tare da an haɗa da 9 July ba, saboda already na gaya muku yana cikin next cycle, 27 days ne. So kun ga wannan cycle ɗin na wannan matan da ta fara al'ada on the 12th of June, ta sake ganin al'adar nata ya dawo on the 9th of June, tana da cycle mai tsawon kwana 27. Kun ga kenan daga nan zuwa nan 27 days cycle. Haka ake yi a gano tsayin menstrual cycle. To amma kamar yadda na gaya muku, kowane wata zai iya canjawa. To in kina so ki gano average tsayi na menstrual cycle ɗinki, abin da zaki shine zaki yi irin wannan ƙirgan ne na cycle ɗaya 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 har shida. In kika yi irin wannan ƙirgan na cycle shida, sai ki haɗa tsayin kwanakin, sai ki raba su by shida. Bari in baku misali, yanzu mun ce wannan cycle ɗin kwana 27, 27 days. A ƙaddara next cycle yana da kwana 28 in aka ƙirga. A ƙaddara na gaba da shi za a samu kwana 31.
A ƙaddara na gaba da shi za a samu kwana 26. A ƙaddara na gaba da shi za a samu kwana 30, da na gaya muku yana yi yana canjawa. Mu ga nawa kenan? 1, 2, 3, 4, 5. A ƙaddara na gaba da shi za a sake samun kwana 28. Ina fata kun gane. So idan kina so ki gane average tsayin kwanakin menstrual cycle ɗinki, za ki haɗa waɗannan kwanakin ne duka. Wannan ki tara da wannan, ki tara da wannan, ki tara da wannan. Kun ga kwana 27 a haɗa da kwana 28 a haɗa da kwana 31, duka sai ki dividing by 6. In kika haɗa su gaba ɗaya, ko kwana nawa ya baki, kai dividing by 6, shine zai baki average tsayi na cycle ɗinki. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Ki haɗa waɗannan ki dividing by 6 zai baki average tsayi na cycle ɗinki. To yanzu za mu yi magana kan yadda ake gane ranar ovulation. Idan mace tana so ta gano ranar ovulation ɗinta, abin da za ta yi shine, bayan ta gano tsayin menstrual cycle ɗinta, za ta cire kwana 14 kafin next menstrual cycle ɗinta. To a wannan ranar na ƙarshe ake kyautata zaton za ta yi ovulation. Bari in muku bayani yadda za ku gane. To yanzu kun ga za mu yi magana kan ovulation. To yanzu misali a ce mace cycle ɗinta kwana 30 ne, 30 days ko? And already na gaya muku za a cire kwana 14 backwards. Shine a wannan ranar ta ƙarshe ake suspecting za ta yi ovulation. Yanzu kun ga an ce za a cire kwana 14, 30 minus 14, abin da zai bamu 16. To yanzu a rana na 16 ne daga farkon ƙirgan menstrual cycle ɗinta, a rana na 16 ne ake suspecting za ta yi ovulating. Har yanzu na sa akwai wanda ba su gane, bari in ƙara muku wani misali. Yanzu kun ga mun ce kwana 30 ne a menstrual cycle ɗin ita wannan matan, ga ta nan. Kwana 30 ne a menstrual cycle ɗinta. To bari mu ƙirga, wannan matan ita ce take da wannan 30 days ɗin. Bari in muku shi dalla dalla yanda za ku gane. Yanzu mu ƙaddara 1, 2, 3, 4, 5. Kun ga kwana 5 ɗin nan su ne kwanakin al'adanta. To kun ga yanzu a fara ƙirgan menstrual cycle, za a fara ne daga wannan rana har zuwa ranar da al'adan zai ƙara zagayowa. To yanzu kun ga kwanakin take fitar da jini nan mun sa. Yanzu za mu ci gaba da ƙirgan mu: 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kun ga yanzu waɗannan su ne tsayin menstrual cycle na mace. To abin da ya sa ma ake kiran shi da cycle, saboda da ya kawo nan period ɗinta zai zo ya sake zagayowa, da ya kawo period ɗinta zai zo ya sake zagayowa. Ina fata kun gane. To yanzu kun ga wannan shine first day na cycle ɗinta. Wannan kuma shine, wannan shine last day na cycle ɗinta. To daga last day sai first day, daga wannan ranar period ɗin zai sake zagayowa. In ya sake kawo daga wannan ranar period ɗin zai sake zagayowa. To idan ana so a identifying ovulation day, wato ranar da take sakin kwai, kamar yadda na gaya muku, za a cire kwana 14 backwards. Kun ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A wannan ranan, a wannan rana ake suspecting cewa za ta yi ovulation. To bari mu ƙirga mu ga shine rana na nawa. Can na gaya muku rana na 16, amma bari mu ƙirga mu gani. Kun ga za a fara nan 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kun ga rana na 16 ake suspecting za ta yi period. To wannan misalin idan kun gane shi, za ku iya amfani da shi ga kowane tsayin cycle. Yanzu misali mai kwana 26 cycle ɗinta, an cire kwana 14 backwards, sai wani rana? Rana na 12 ya faɗa. To rana na 12 shine ake suspecting za ta saki kwai, za ta yi ovulating. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Duk wanda bai gane ba ya rubuta min tambayar shi a comment section, zan ansa mishi insha Allah. To yanzu kamar yadda na muku alƙawari, na gaya muku cewa bayan wannan zan gaya muku wasu alamomi da mace za ta iya samu lokacin da take ovulation. Na farko akwai fitar discharge mai kama da farin da yake cikin kwai. In kuka fasa kwai kuka cire wannan yellow ɗin, yolk ɗin, wannan farin, za ku ga ana mace tana samun discharge mai yauƙi, kuma za ku gan shi fari kamar irin wannan farin da yake cikin kwai. Da mace ta kusanci lokacin za ta yi ovulate, za ta fara samun irin wannan discharge ɗin, amma ya fi yawa sosai a ranar da take ovulation. Na biyu akwai wani ciwon mara da ake kira ovulation pain, wanda lokacin da mace take ovulation za ta iya samun shi a gefen cikinta na dama ko a gefen cikinta na hagu.
Na gaba, mace za ta iya samu mamma ɗinta, wato breast ɗinta, ya ɗan dinga mata zafi ko yana ƙaiƙayi ko yana mata wani iri dai ba daɗi. Na gaba, akwai canjin temperature na jiki wanda ba lallai bane mace ta iya ganewa in dai har ba aunawa ta ba. Kun ga waɗannan wasu daga cikin alamomi ne da mace za ta iya samu da suke nuna cewa tana gab da sakin kwai ko kuma tana lokacin da take sakin kwai.
To, abin da yasa ake cewa ba ranar ovulation ne kaɗai mace za ta iya ɗaukan ciki ba shine saboda shi sperm na namiji in ya shiga jikin mace yana iya tsayawa na kwana 5, tsayin kwana 5, 5 days a jikin mace kafin ya tashi da aiki. And a wannan kwana 5 ɗin, duk lokacin da ya ci karo da kwai, wato duk lokacin da aka sa mace ta ovulating, zai iya fertilizing wannan kwan na mace. Kun ga kenan za ta iya ɗaukan ciki. Ba lallai ba kenan sai ranar ovulation ne in kika samu mu'amala da mijinki za ki iya ɗaukan ciki ba. Za ki iya ɗaukan ciki ko da a ce kwana 5 kafin ranar ovulation ɗin kika yi mu'amala da mijinki, akwai yiwuwar za ki iya ɗaukan ciki. To kun ga shi yasa ake cewa fertile period ko a ce fertile window, ba fertile day kaɗai ba. Meaning cewa ba rana guda kaɗai ne za ki iya ɗaukan ciki ba. In kun yi mu'amala da mijinki kwanaki kafin ranar zaki saki kwai, shi ma zaki iya ɗaukan ciki. Sa'annan kuma bayan mace ta saki kwai a wannan ranar, shi kwan yana tsayawa ne na tsawon awa 12 zuwa awa 24 kafin ya zama cewa ba zai iya zama ɗa ba. Ina fata kun gane. To ni shawarar da nake ba mata yawanci shine sai ki ƙara da rana ɗaya bayan ranar da kika yi ovulation. Saboda maybe kin gane cewa wannan ne ranar ovulation ɗinki, amma sai kika zo kika ovulation cikin dare. Kun ga kenan kwan zai iya zama har ya kai wani lokaci gobe, yanda da kin samu wani mu'amala za ki iya ɗaukan ciki. Shi yasa nake cewa kwana 5 kafin ovulation da kwana 1 bayan ovulation. Nawa shawaran kenan. Saboda haka sai a kiyaye. Waɗannan su ne kwanakin da za ki iya ɗaukan ciki. Kun ga ba ranar ovulation ne kaɗai mace za ta iya ɗaukan ciki ba. To bayan wannan hanyar da na muku bayani, akwai wani hanya da ake iya bi domin a ƙirga kwanakin da mace za ta iya ɗaukan ciki. And yanzu zan muku bayanin wannan hanyar ita ma.
To idan kina so ki gano fertile window ɗinki ta wannan hanyar, kun ga na gaya muku cewa dama tsayin menstrual cycle yana caccanjawa, yana iya zuwa da wannan kwanakin wannan watan, wani wata ya canja. To in kuka bi waccan hanyar ta farko da nuna muku, kun ga ba lallai bane ku iya kama kwanakin, saboda za ku dinga amfani da tsayin menstrual cycle na previous cycle ɗin, ba wai na wanda zai zo ba, and ba za ka iya cewa tabbas tabbas ga tsayin kwanakin na menstrual cycle ɗin da zai zo nan gaba ba. Ina fata kun gane abin da nake nufi. To saboda a guje ma wannan confusion ɗin, sai aka ƙirƙiri wani hanya da za a yi amfani da shi domin a gano kwanakin da mace za ta iya ɗaukan ciki, to be on the safer side, saboda kun ga in mutum ya kuskure zai iya ɗaukan ciki, and cikin shine ake so a guje mawa. To shi ma wannan, kamar da na muku bayani a baya, sai kin ƙirga menstrual cycle guda ɗaya har aƙalla guda shida, kin san tsayin su, sannan za ki yi amfani da ita wannan hanya. To bayan kin gano tsayin menstrual cycle ɗinki guda shida, abin da za ki shine za ki cire wanda ya fi kowanne gajarta ciki, wato the shortest menstrual cycle a cikin waɗannan shidan da kika ƙirga. Misali, a ce shortest menstrual cycle ɗinki shine yake da kwana 26. Sai kuma ki gano longest menstrual cycle ɗinki, wato wanda ya fi kowane tsayi. Misali, a ce longest menstrual cycle ɗinki shine yake da kwana 32. To abin da za ki yi na gaba shine za ki zo shi wannan shortest menstrual cycle ɗin naki, ki cire kwana 18 a cikin shortest menstrual cycle ɗin naki. Kwana 18. Kun ga za mu ce 26 minus 18, nawa za mu samu? Kun ga za mu samu 8. To shi kuma wannan longest menstrual cycle ɗin naki, za ki cire kwana 11 out of it. Kun ga za mu ce 32 minus 11. Abin da zai bamu shi nawa zai bamu? Zai bamu 21. To abin da zaki da wannan 8 and 21 ɗin shine daga day 8 na kowane menstrual cycle ɗinki zuwa day 21 su ne ake gani as fertile period ɗinki, wato su ne ranakun da zaki iya ɗaukan ciki. Wato in kika ƙirga menstrual cycle ɗinki, already zuwa yanzu duk kun san da yadda ake ƙirga menstrual cycle. To daga kwana na 8 zuwa kwana na 21 duka ana nufin zaki iya ɗaukan ciki. Ina fata kun gane. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ko kuma idan kun koyi ko da abu ɗin daga bidiyon nan, ku like bidiyon nan, ku subscribe ma channel na, sannan kuma ku share bidiyon nan ga sauran ƴan mata domin su ma su gani, su ji kuma su amfana. Sannan ku rubuta min tambayoyinku a comment section, kuma any confusion da kuke da.